وحده لا شريك له. يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Baka yan musulmi, duba da yanayin lokaci, ɗan abin da zan yi taliki akan waɗannan gwalagwalan kalmomi da waɗannan manya-manyan malamai namu suka gabatar, taliki ne wanda zan yi shi a taƙaice a gurguje. Dangane da abin da ya shafi kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u, babu shakka iyaye suna da gudunmawa da za su bayar wajen 'ya'yansu su taso da waɗannan tadodi da waɗannan ɗabi'o'i da waɗannan halaye wanda suke masu ƙwarai, wanda malamai suka yi ta lissafowa tun daga farkon wannan karatu har zuwa wannan lokaci. Ɗaya daga cikin mawaƙa yana faɗar wani baiti, domin gida shine tushe na tarbiyya, gida shine shimfiɗa da yaro yake ganin kyawun ɗabi'u kuma ya koyi da su. In mun kalli rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen ya koya wa yara ƙanana kyawawan ɗabi'u, ya nusar da su, ya faɗakar da su, ya kuma gyara musu kusakurai da suke yi. Yace ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. Ihfazillaha tajidhu tijahak, idza sa'alta fas'alillah, wa idza ista'anta fasta'in billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan hadisi mai girma, ya koyar da Abdullahi ɗan Abbas tawakkali da dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka kiyaye Allah, Allah zai kiyaye ka. In ka kiyaye Allah, duk tsanani da ka shiga, Allah subhanahu wa ta'ala zai kasance tare da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa kan cewa ya sani cewa duk duniya in za su haɗu a kansa amfanar da shi, ba za su yi amfanar da shi da komai ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yadda zai amfane shi. Haka idan duniya za su haɗu a kan cutar da shi, to ba za su iya cutar da shi ba sai da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara zai cutar da shi. Kaga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gwada Abdullahi dan Abbas ya riƙe tauhidi, ya dogaro ga Allah subhanahu wa ta'ala, ya sani dukkanin wani taimako ana neman sa ne daga Allah, dukkanin wani agaji yana zuwa ne daga mahalicci subhanahu wa ta'ala. Daga kenan wannan wani darasi ne da iyaye za su gwada wa ‘ya'yayensu yadda za su riƙo da tauhidi, su riƙo da aƙida kyakkyawa, wanda wannan idan suka taso a kai babu wani abu da zai musu barazana, babu wani abu da zai tsoratar da su, babu wani abu da zai firgita su, babu wani abu da zai zamanto suna kokonto ko suna shakku a kansa. Haka za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen koya wa yara kyawawan ɗabi'u, ya koya wa Umar ibn Abi Salama lokacin da suka zo suna cin abinci tare da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai zamanto hannunsa yana ta yawo, an kawo abinci. Gashi yaro ne ɗan ƙarami, agola a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an kawo abinci an ajiye, sai ya taɓa nan, ya taɓa can, ya taɓa can, ya taɓa can, ya ƙi tsayar da hannunsa waje guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam nan ma sai ya koya masa kyawawan ɗabi'u na cewa ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminik wa kul mimma yalik. Yace ya kai yaro, in za ka ci abinci ka ce bismillah, Ka fara da ambaton sunan Allah subhanahu wataala, sannan ka ci da hannun damanka, sannan kuma kada hannunka ya ta yawo a cikin faranti na abinci ko a cikin kwanon abinci. A'a, wa kul mimma yalika, ka ci abin da yake gabanka. Da wannan malamai suka fitar da hadisi ko fa'ida na cewa mutum in dai abinci kala ɗaya ne, to babu laifi zai tsaya ne kaɗai a gabansa ya ci. Amma kuma idan abincin daban-daban ne, nan an kawo naman kaza, can an kawo naman kifi ne, nan an kawo naman talotalo, nan an kawo naman ɗan shila, nan an kawo kaza, nan an kawo kaza, abubuwa daban-daban a tire. Malamai suka ce babu laifi mutum zai iya taɓa nan ya taɓa can ya jajjanyo abubuwa zuwa gabansa. Dalilin su shine hadisin wannan mutumin da ya gayyaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dafa abinci ya gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi mutum ne mai son ya ci abin da yake na kabewa. Manzo Allah aka ce ya dinga sa hannu yana zazzaro inda kabewa take yana ci. Suka ce to babu laifi idan abincin nau'i ne daban-daban mutum ya haka. Amma dai a nan manzo Allah ya gaya wa Umar bin Abi Salama akan cewa ya tsaye da hannunsa waje guda a lokacin da zai ci abinci. Haka nan za mu ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada wa jikokinsa taƙaituwa akan abin da yake halaliyarsu ne, kada su ci abin da yake haramun ne, kada su kusanci abin da Allah subhanahu wataala ya haramta musu. Kamar yadda ya zo a hadisin Bukhari, lokacin da aka kawo zakka, Alhassan ɗan gidan Sayyidina Ali, ɗan gidan Nana Fatima, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da aka dabinon sadaka sai ya ɗauki dabino ya kai bakinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ga cewa a wannan ai jika na ne, wannan ai ba komai, bari in ƙyale shi ya ci ba. Manzo Allah aka ya kama Alhassan i buɗe bakinsa, i zaro wannan dabinon daga bakinsa har da yawo a ciki. Manzo Allah ya ce da shi, amma shaharta anna la na'kulu sadaka, shin baka san cewa mu ba ma cin sadaka ba? Domin ko zakka da ake kawowa hiya awsafun nas, datti ne na mutane. To kaga a nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwadawa jikansa cewa ya taƙaitu akan abin da yake na halaliya. Sai irin wannan ɗabi'u da waɗannan halaye da waɗannan tadodi wajibi ne ba kawai a karanta a wuce ba, a iyaye ya zamanto suna ɗabbaƙa su, suna koyar da 'ya'yansa a kai. Haka za mu ga iyaye suna koya wa 'ya'yansu su ƙarfafe su akan abin da yake na ilimi, akan abin da yake na bajinta, akan abin da yake na ƙwarai ne. Kamar yadda Umar ɗan Khattab, Allah ya kara masa yadda, shi ma hadisin Bukhari, lokacin da aka zo ana magana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa akwai wata bishiya mai kaza mai kaza. A lokacin akwai sayyidina Abubakar a wajen, akwai Sayyidina Umar, a wasu ruwayoyin kamar da Ibn Hajar ya fitar akwai sa Anas bin Malik, akwai sa Abu Huraira, bisa hanyoyin hadisin da suka zo duk suna wajen, akalla kusan mutum 10 ne a zaune a wannan waje. Manzo Allah ya ce ku bani labari dangane da wata bishiya, ga sifarta, ga kaza ga kaza. Sahabbai suka yi shiru. Abdullahi dan Umar a ransa ya ji cewa wannan bishiyar ita ce bishiyar dabino, amma sai ya kasa faɗa, ya kasa ba da amsa. Ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ai wannan bishiyar ita ce bishiyar dabino, bishiya albarkar ta irin albarkar mumini ko makamancin haka. Da suka tawo gida da Abdullahi dan Umar da mahaifinsa Umar ibn Khattab, sai Abdullahi dan Umar yake cewa baba, wallahi lokacin da annabi ya yi tambaya akan wannan bishiyar a zuciyata na ji cewa bishiyar dabino ce. Sai ce me yasa baka faɗa ba? Sai ce to ai na ga da kai da Abubakar da wani da wani, a ce ka faɗi wannan kalmar, ka ba da wannan amsar a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine ya fi soyuwa a gare ni da a bani kyauta na jajaye raƙuma. Kaga a nan ya ƙarfafi ɗansa, ya agaza wa ɗansa akan cewa nan gaba duk sanda ka ji an yi tambaya, jawabin da malaminmu Malam Yahaya shi ma yayi na girmama mutane ba tare da kallon wani matsayinsu ko wani kuɗinsu ko wani muƙaminsu ko kaza ko kaza ba. Wannan shine tsari na koyarwar musulunci. Kamar da ka hadisi na rubba ash'asa akbara madfu'un bil abwab law aqsama ala Allah la abarahu. Wannan idan ka kalli rayuwar sahabbai cike take da irin waɗannan misalan. Abdullahi dan Mas'ud, wanda yake ɗaya daga cikin makaranta Alkur'ani, ɗaya daga cikin mahaddata, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ma mutum zai karanta Qur'ani yana ɗaya daga cikin wanda manzo Allah ya ce a karanta masa tsari na karatunsu. Wata rana ya hau bishiya, yanayin ƙaurinsa ƙauri ne irin siririn ƙaurin nan, kai ka ce kamar me, kamar sandaraki. Ƙaurinsa siriri ne, ɗan ƙanƙani, ba shi da kauri. Ya hau bishiya sai ƙaurinsa ya fito. Sahabbai sai suka kalli ƙaurin sai suka yi ta dariya, suna ganin wannan mutum ne gashi nan gashi nan dai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya gaya musu ya ce, kun ga wannan kafar tasa, kun ga wannan ƙaurin nasa, wallahi tallahi da za a auna sikelin nauyinsa a wajen Allah subhanahu wata'ala ya fi nauyin dutsen Uhudu. Ka duba girman dutsen Uhudu, ga wanda ya je Saudiya ya san irin girmansa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to nauyin kafar Abdullahi dan Mas'ud a sikeli a wajen Allah subhanahu wata'ala ta fi nauyin dutsen Uhud. So wannan yana gwada mana cewa kada mu yi hukunci kan mutane bisa mazhar ɗinsu. Abu Dharr Ghifari, ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yake kwatanta shi da Annabi Isa wajen gudun duniya. Manzo Allah duk sanda ya tashi magana akan Abu Dharr Ghifari yakan ce matsayin gudun duniyarsa irin gudun duniya na Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma a tare da haka, lokacin da Abu Dharr Ghifari ya kalli ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aibata shi, kamar da Ibn Hajar yake faɗa yake cewa shine Bilal. Ya kalli Bilal al-Habashi, ladanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalle shi ya ce yabna sauda, ya kai ɗan bakan mace, ko kace ya kai ɗan baiwa. Ya gaya masa wannan magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai da yi masa faɗa ya ce innaka mar'un fika jahiliya, kai mutum ne har yanzu kana da ɗabi'u na jahiliya. Ikalli manzo Allah ya ce manzo Allah duk wannan shekarun na, manzo Allah ya ce eh duk wannan shekarun naka akwai ɗabi'o'i na jahiliya a tare da kai. Sadaka kenan shi musulunci ya hana a raina mutum, ya hana a wulaƙanta mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce la fadla li arabiyyin ala ajami wala li ajamiyin ala arabi illa bittaqwa. Yace kullukum li adam wa adamu min turab. Babu fifiko akan balarabe ga wanda ba balarabe ba, haka wanda yake ba balarabe bai ku balarabe ba. Ta inda muka yi fifiko tsakaninmu shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Mafifici a cikin mutane shine wanda yafi wani jin tsoron Allah. Daka musulunci addini ne da ya zo da almusawat, wato daidaitawa tsakanin mutane, tsakanin talaka da mai kuɗi, tsakanin mai mulki da wanda ake mulka. Musulunci ya zo ya daidaita kowa. Shi yasa hatta ibadodinmu suke da wannan mazahir na almusawat bainan nas. A aikin hajji haka kowa yake ɗaukar ƙyalle fari ya sa, ba a ce a wannan na alhazai ne, na masu kuɗi masu farshen susa ne, wannan kuma na yaku bayi ne, na kaza kaza da shauransu. Haka a sallah muke jeruwa, muke yin sujjada ga Ubangiji guda ɗaya, mu haɗa sau, mu haɗa ƙafa, mu haɗa kafaɗa. Misali ma a gaba mu be shi mu yi ibadanmu. Duk wannan mazahir ne da yake gwada mana almusawat tsakanin mutane. Allah subhanahu wataala muke roƙo da ya dacar da mu. Allah subhanahu wataala ya riƙo da hannayenmu, ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da rayuwar iyalanmu, ƙasashenmu. Allah subhanahu wataala ya kare su daga sharrin masu sharri. Allah ya kiyaye su Daga makircin masu makirci. Allah, dukkanin wanda yake nufin ƙasashenmu da shari, Allah subhanahu wa ta'ala ka mayan masa da sharrinsa zuwa gare shi. Allah ka yi mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.